Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi gargaɗin rikicin majalisar dokokin jihar Legas tamkar zaizayewar manufofin dimokuraɗiyya ne. Shugaban majalisar tabbatar da kyakkyawan yanayin kasuwanci Zara Mustapha Audu ta jaddada buƙatar aƙidar ɗorawa yadda aka tsaya wajen aiwatar da manufofin gwamnati. Babban birnin tarayya Abuja na fama da matsalar ɗaukewar wutar lantarki har da fadar shugaban ƙasa. Daga ƙasashen ƙetare, akalla mutane shida ne suka mutu a wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai masallacin wata makarantar Islamiyya da jagoran Taliban ke karatu a Pakistan. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da ku a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi tir da rudanin majalisar dokokin jihar Legas tare da gargaɗin cewar wannan tamkar zaizayewar manufofin dimokuraɗiyya ne a babban birni na ƙasar nan mafi hada-hadar kasuwanci. Cikin wata sanarwa daga mai bashi shawara kan harkokin yada labarai Paul Ebe, tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce kwanaki kaɗan bayan Malam Nasir El-Rufa'i, jigo a jam'iyyar APC kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna, a bainar jama'a ya zargi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ƙoƙarin aiki da tsarin siyasa na kai kaɗai. Shugaba Atiku Abubakar ya ƙara da cewa rikicin na majalisar dokoki ta jihar Legas ya tabbatar da halaccin rudani na wannan zargi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce sauke tsohon shugaban majalisar ta jihar Legas Mudashiru Obasa da kuma zaɓar Mojisola Lasbat daga gagarumin rinjaye da 'yan majalisar suka yi nan take a tarihi ya kalle shi a matsayin wani ci gaban dimokuraɗiyya. Sanarwar ta nuna da cewa duk da ƙarfin ingizansa a siyasar Legas, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi shiru akan al'amarin kuma ƙin ɗaukar mataki akan rigimar nuni da cewa yana sane da take-taken keta ƙa'idar dimokuraɗiyya da nufin ƙaƙaba dangantakar da yake ra'ayi. Shugabar Majalisar Tabbatar da Kyakkyawan Yanayin Kasuwanci Zara Mustapha Audu ta jaddada buƙatar samun aƙidar ɗorawa inda aka tsaya wajen aiwatar da manufofin gwamnati domin ɗorewar bunƙasar tattalin arzikin ƙasar nan. Da take jawabi a kan tsare-tsaren majalisar ta PBEC a wata hira da ta yi da wata kafar labarai, Zara Abdu ta jaddada cewar akwai buƙatar duk gwamnati ta ɗora kan nasarorin takwararta da ta gada a maimakon watsar da tushen aikin da ta tarar. Shugabar ta ce suna ƙoƙarin kawar da aƙidar da sabbin shugabanni ke zuwa da sabbin manufofi ko ra'ayoyi. Ta ƙara da cewa ya kamata a riƙa yabawa da aikin waɗanda aka gada tare da ɗorawa akan abin da aka tarar. Zahra Abdu ta ce matuƙar ana son ci gaba, dole ne a ɗauki aƙidar ɗorawa inda aka tsaya, idan aka ci gaba da shigowa da sabbin tsare-tsare da kuma aza sabon tushe a ko da yaushe. Ta yi nuni da cewa wajibi ne a riƙa ɗora ayyuka kan manufofin da ke akwai, musamman ma ganin yadda ƙasar nan ke da manufofi masu yawa, sai dai matsalar rashin aiwatarwa. Gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa ya jaddada muhimmancin tabbatar da gaskiya da kyakkyawan tsari a shugabancin jama'a tare da shan alwashin cika alkawuran da ya ɗauka a yayin yaƙin neman zaɓensa ba tare da ɓata lokaci ba. Ya bayyana haka ne yayin bikin rantsar da sabbin 'yan majalisar zartarwar jihar da kuma waɗanda aka sake mayarwa a Akure. Sabbin 'yan majalisar zartarwar da aka rantsar sun haɗa da Dr. Taiwo Fasoranti a matsayin sakataren gwamnatin jihar da kuma Dr. Olukayode Ojulo, kwamishinan shari'a, da kuma Mrs. Omowumi Ishaq a matsayin kwamishinar kuɗi. Gwamnan Aiyedatiwa ya nanata cewar gwamnatinsa za ta fi mayar da hankali akan tabbatar da gaskiya a da shugabanci da kuma zartar da al'amura akan lokaci. Ya kuma ce dole ne sabbin ƙusoshin gwamnati su bi tsarin manufar ci gaba ta gwamnatin da ta ƙunshi abubuwa bakwai mai lakabi Pure Easy a turanci da ke nufin sauƙinmu. Gwamnan na Ondo ya kuma nemi sabbin kwamishinoni su rungumi aƙidar aiki tuƙuru tare da haɗa kai da jama'a, kula da ayyuka da manyan sakatarori da shugabannin hukumomi da sassan gwamnati. Aiyedatiwa ya ce wannan haɗa kai ya zama wajibi, wato domin nasarar aikin gwamnati ta dogara ne akan aiki tare da kuma amfanar juna. A daidai lokacin da watan azumin Ramadan ya rage wasu sa'o'i, al'umma na ci gaba da ba da gudunmawarsu da shawarwari kan al'amuran da suka shafi ciyarwa, musamman a wannan wata na Ramadana. Wakilinmu Umar Adam Rano ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Kamar yadda mutane suke cikin wahala, kuma kowa ya sani a ƙasar nan, shugabanni sun sani, masu kuɗaɗe sun sani. Ni ina baiwa kowa shawara, duk wannan Allah ya horewa, wanda Allah ya horewa ya taimaka wa maƙocinsa mara wanda yake bashi da ƙarfi, kamar duk wannan isan ina iya taimako, ya taimaka a wannan wata mai tsarki, Allah zai ninka masa da abu darajar Annabi da Ƙur'ani. Kuma kamar yadda nake ganin manyan 'yan kasuwa suke yin abin tsakaninsu da Allah, in zakka ce a fitar da ita saboda darajar manzon Allah, kuma ciyarwa za a yi ta a fitar da ita yadda Allah ya ce a yi, a baiwa jama'a. Kamar yadda shugabanni suke manya manyan ma'aikata da kuma ƙanana, duk wannan Allah ya bashi iko, dan Allah dan Annabi a taimaka jama'a musulmi, ana cikin wahala.
To ciyarwa dai Allah ya yi alkawari, ya ce Allah ya yi alkawarin cewar waɗanda suka ciyar dan Allah, to Allah ya yi alkawarin ya musu tanadin gida, ingantaccen gida, shine gidan aljanna. Hadisi ingantacce daga manzon Allah, duk mutumin da ya ba mutum ɓangaren dabino, Allah ya yi alkawarin cewar Allah zai dawamar da shi aljanna. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabla an yata yawmun la bai'un fihi wala kullatun wala shafa'a. Ku ciyar tun gabanin wannan rana bata zo muku ba, wadda babu siye babu sayarwa. Saboda haka ita ce rana alkiyama. In mutum ya ji tsoron Allah ya gyara rayuwarsa a duniya, to rayuwa za ta yi masa kyau. In kuma bai gyara ba, to ga mu ga ku ga Allah.
Ina ba da shawara ga masu hali su taimaki musulmi, su taimaki kowa da kowa marashi, a taimaka mishi, domin ana cikin wani hali a halin da ake ciki yanzu. Ana cikin wani hali da ya kamata su taimaka. Ga watan ibada ya zo, a taimaki marasa shi, a taimaki talakawa, a taimaka kowa da kowa.
To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa. Babban birnin tarayya Abuja ya gamu da matsalar ɗaukewar wutar lantarki sakamakon lalacewar wasu layukan da ke kai lantarki sassan birnin. Manema labarai sun rawaito a yau Juma'a cewa kamfanin samar da wutar lantarki AEDC ya sanar da cewa hatta fadar shugaban ƙasa matsalar ɗaukewar wutar ta shafa. A jiya Alhamis aka ruwaito ministan makamashi Adebayo Adelabu a lokacin gabatar da wani shiri da manufar gwamnatin ƙasar kan samar da lantarki ya nuna takaicinsa kan ci gaba da lalacewar kayan samar da lantarki a ƙasar nan. Ministan ya ɗora alhakin hakan akan rashin aniyar kamfanonin rarraba wutar lantarki ta zuba jari a harkar. A shafinsa na X ya roƙi masu amfani da wutar da su yi haƙuri, yayin da ya ce ma'aikatansa na aiki tuƙuru domin shawo kan matsalar don mayar da wutar ga sassan da abin ya shafa. To sai dai wasu unguwanni wajen birnin kamar su Lobbe da Kubwa sun yi kwanaki ba su da wutar lantarki. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sanar da dakatar da shugaban ma'aikata Salisu Shehu ba tare da ɓata lokaci ba kan zargin zaftare albashin ma'aikata da kuma rashin biyan wasu albashin. Abokiyar aikin Humaira Tijjani Abdulkadir na ɗauke da ƙarashin bayani.
To, matsaloli da suke faruwa game da albashin ma'aikata abubuwa ne wanda suke da sarƙaƙiya.
Wanda mu muna ba da shawara, manya da ake ganin manya a sama ba su za a taɓa ba, na ƙasa za a zo a sauko a nema, su za su yi bayani ga menene matsalolin da suke faruwa, ga yadda ake. Amma in aka ce iya waɗannan manyan daraktoci, su famanan sakatare, su waye su waye za a nema, wallahi ba za a fahimci menene ba, saboda abu ne da yake da sarƙaƙiya. Ni wannan in shawara za ta je kunnen mai girma gwamna ko su kwamiti da za su yi, ina ganin su taɓa mutane na ƙasa, su ne waɗanda za su ba da true picture na menene a zahiri abin da yake faruwa. Saboda wani lokacin ana misleading gwamnati, saboda manya su a koda yaushe sai dai a tace abu a zo a kawo musu. Su ma kwamitin da ya kafa muna musu addu'a Allah ya ba su ikon yin adalci, saboda mun san akwai abin da in ya tafi wallahi su ma ba za su iya fitowa su faɗa ba.
Alal haƙiƙa wannan yanke albashi da aka yi ma'aikatan jihar Kano baki ɗaya, da yawa ba su ji daɗi ba, hankalin wasu ya tashi, wasu sun firgita. Amma Allah cikin ikonsa da samun labarin mai girma gwamna, cikin gaggawa ya kafa kwamiti domin ganin an zaƙulo, an binciko, an gano inda waɗannan kuɗaɗe suka yi. Kusan shekara 12 zuwa yau ba a taɓa samun gwamna wanda abu yana faruwa cikin ɗan taƙi ƙanƙani ya gaggawan kafa kwamiti don ganin an magance wannan matsala irin wannan lokaci ba. Alal haƙiƙa wannan kwamiti zai tasiri, saboda in ka duba kusan ba a fi kwana 3 zuwa 4 ba, amma nan da nan har an kusa gano bakin zaren, kuma mai girma gwamna sati ɗaya ya bayar, amma a kwana 3 har an kusan gano bakin zaren. Ina kyautata zaton cewa kafin nan da sati ɗaya ma za su kai wa mai girma gwamna rahoton abin da ke faruwa.
A gaskiya dai maganar yanke-yanken kuɗi ba abu ne mai daɗi ba ko farin ciki ga dukkanin ɗaukakin ma'aikacin da ke cikin garin jihar Kano. Kuma duba da cewa watan azumi ya gabato, jami'an ma'aikatan gwamnati sun samu tsaikon yankan albashi, hakan ya sa ya tare wa mutane farin ciki, duk da cewa azumi ya matso, ana shirye-shiryen ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. To gaskiya wannan yana daga cikin abin da ya kuntatawa mutane wajen tauye musu farin cikinsu a daidai wannan lokaci. A gaskiya na yi matuƙar farin ciki sosai, kuma wannan ya kuma ba mu ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa lallai gwamnati tana kula da mu, kuma tana kula da kukanmu, tana kula da dukkanin irin abubuwan da ya kamata a ce haƙƙi ne a kanta don ta kula da mu. Kuma wannan abu ne wanda zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa mu ma mun tafiyar da ayyukanmu daidai gwargwadon iko yadda ya kamata.
A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewa matasan da suka shirya yin zanga-zanga a ranar Laraba da ta gabata sun so su ƙona gidan sarki na Nasarawa, inda sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ke zaune. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan yayin wata tattaunawa da aka yi da shi a ranar Alhamis da daddare, inda ya ce rahotannin sirri da suka samu sun tabbatar da cewa matasan sun so su fake da zanga-zanga sai suka afkawa gidan sarki na Nasarawa, hakan ta sa suka tarwatsa su suka kuma kama mutum 17 daga cikinsu. Al'ummar garuruwan Zurmi da Shinkafi a jihar Zamfara na fuskantar matsin lamba wajen biyan 'yan bindiga kuɗin fansa da ya kai fiye da naira miliyan 300. Yayin da wasu garuruwan kuma ke ci gaba da fuskantar hare-hare tare da satar kayan abinci da dabbobi. Hakan dai ya biyo bayan janyewar jami'an soji da ke yankin ne a ranar Litinin da ta gabata. Bello Hassan Shinkafi shine dan majalisa mai wakiltar yankin na Zurmi da Shinkafi a Majalisar Wakilan Najeriya. Ya bayyana haka a tattaunawarsa da manema labarai. Daga ƙasashen ƙetare kuma, akalla mutane shida ne suka mutu a wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai masallacin wata makarantar Islamiyya a yankin arewa maso yammacin Pakistan, inda jagororin Taliban ke karatu. Shugaban makarantar Hamid Ul Haq na daga cikin waɗanda suka rasu a harin. Ba wata ƙungiya zuwa yanzu da ta fito ta ɗauki alhakin kai wannan hari. Waɗanda suka kai harin sun gaya wa manema labarai cewa an samu dandazon ɗaruruwan jama'a a babban masallacin makarantar. An kai harin ne a masallacin Darul Ulum Haqqaniya bayan sallar Juma'a. Shugaban Pakistan Asif Ali Zardari da Taliban sun yi Allah wadai da wannan hari.
Masu aikin ceto a India na neman kusan ma'aikatan gine-gine 40 waɗanda ake fargabar dusar ƙanƙara ta binne a jihar Uttarakhand ta arewacin ƙasar. Zuwa yanzu an ceto mutane 16, amma kuma dusar ƙanƙara mai yawa da ke zuba na haifar da matsala ga aikin ceton wasu gwamman ma'aikatan. Matsalar zabtarewar dusar ƙanƙara ta shafi yankin da ake aikin wani titi a gundumar Chamoli da ke kusa da iyakar ƙasar da Tibet. Hukumomin China sun aiwatar da hukuncin kisa akan wata mata da kotu ta kama da laifin sacewa da kuma safarar yara 17 cikin shekaru 10. Ana ganin yaro na farko da matar mai suna Yohyang ta yi safarar ɗanta ne, wanda ta sayar a lokacin tana kimanin shekaru 20. Matar mai shekaru 61 ta aikata laifin ne a tsakanin shekarar 1993 zuwa shekarar 2003, tana satar yara 'yan kimanin shekaru 5 daga lardunan kudancin ƙasar ta sayar da su a arewaci. Lamarin da ya tayar da hankali a ƙasar ta China, wadda daɗe tana fama da matsalar safarar yara. 'Yan sandan ƙasar sun ce sun magance fiye da matsaloli 500 na satar yara a shekarar da ta wuce. To ga baki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga maimacin muhimman kanun su da kuka ji tun da farko. Kun ji cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi tir da ruɗanin majalisar dokokin jihar Legas tare da gargaɗin cewar wannan tamkar zaizayewar manufofin dimokuraɗiyya ne. Shugaban majalisar tabbatar da kyakkyawan yanayin kasuwanci Zara Mustapha Audu ta jaddada buƙatar samun aƙidar ɗorawa inda aka tsaya wajen aiwatar da manufofin gwamnati domin ɗorewar bunƙasar tattalin arzikin ƙasar nan. Babban birnin tarayya Abuja ya gamu da matsalar ɗaukewar wutar lantarki sakamakon lalacewar wasu layukan da ke kai lantarkin sassan birnin har ma da fadar shugaban ƙasa. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa akalla mutane shida ne suka mutu a wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai masallacin wata makarantar Islamiyya a yankin arewa maso yammacin Pakistan, inda jagororin Taliban ke karatu. Labaran kenan a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka don ganin ya zo gare ku. Sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.